Tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 30.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin zuwa yanzu, wato mun karanto muku wasu kanuni jaridun mu daban-daban na safiyar da ma na satin baki ɗaya, inda a daidai wannan gabar kuma za mu shiga fagen wato sharhi tare da bakonmu. Barkamu da Abdul Fatah.
To wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda yanzu za mu shiga zagaye na biyu a cikin shirin, wato tattauna da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami na a jami'a mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da shigowa.
Barka da shigowa, Dakta. Barka ka
dai. Allah. A Najeriya an jima ana ta wato jira, ana jima ana ta dakon wato fitowar sunayen ministoci, inda an ta kai ruwa rana, an kai suna aka dawo da shi domin a ƙara tantancewa, inda aka yi tare da ɗin wasu sunayen ba sa ciki, aka ƙara mayarwa da daga gaba ɗaya, har da lokaci ma so ya ƙure, wanda ana ganin cewa a yau Juma'a dama da ba ba da sunayen nan ba, da ba mu san kuma mai doka za ta iya batun da dama an yi wa wato dokan wani gyara na cewar an ba wa shi shugaban kasa dama ya gabatar da sunayen ministoci a ƙasa da kwana 60. To jiya dai an yi ta ta ƙare, wanda kuma tsugune ba ta ƙare ba, wanda ana ganin cewar an fito da wato rukuni na farko na waɗannan ministoci, wanda ana ganin cewar zuwa kowane lokaci kuma za a ƙara bayyana wasu sunayen. Idan ka kalli waɗannan ministoci, akwai sunayen da an yi mamakin ganin su a ciki, akwai wanda kuma aka yi mamakin rashin ganin su a cikin waɗannan ministoci din, domin an yi tsammanin kaza da kaza da makamantansu. Idan kalli waɗannan sunaye, ya kake kallon waɗannan ministoci na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Wannan shi yake nuna cewa lalle lalle Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo gadan gadan domin ya aiki idan kwatanta ministocin da, ko kuma da ana ganin cewa za a iya komawa baya?
Wato gaskiya tun ana yaƙin neman zaɓe na wa jam'iyya na APC, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ta wato yin wasu abubuwa wadda ba a saba ganin su ba dangane da yadda zaɓe yake tafiya. Farko dai ya kamata mu gane yadda shi Bola Ahmed Tinubu yake gudanar da al'amuran shi. Kusan cewa shi ana iya cewa kai kaɗai gayya ne. Wato so da yawa za ka tarar cewa yawancin 'yan takara akwai wato input da ake kawo musu, wato gudunmawa na dangane da yadda za a gudanar da abubuwa. Amma idan ka kula sosai za ka tarar da shi cewa Bola Ahmed Tinubu shi ne engine room din, wato shi ne jigon. Duk komai zuwa ake gurin shi ya tantance ga menene ya dace a yi. Mun ji yadda ya riƙa gagganawa da mutane ɗaya bayan ɗaya lokacin yana neman zaɓen shi. Akwai labari da ya fi shahara na Hajiya Murja Naja'atu da take Kano, wadda ta ce ya kira ta suka je London suka zauna suka yi bayani. To haka ya riƙa tuntuɓan mutane ɗaya bayan ɗaya har ya fito da abin da ya fito da shi. Wato da farko dai mun san jam'iyya tana da rawa take takawa a wajen zaɓen 'yan takara. Wannan karan mun san cewa dama jam'iyya ba taka rawa ba, saboda ita jam'iyyar kanta temar adawa bata so ya fito a matsayin dan takarar shugaban kasa ba. Mun san rawar da Abdullahi Adamu ya taka, shugaban jam'iyyar APC a wannan lokacin, mai murabus. Mun san rawar da hatta wasu wadda ake cewa kabal, wadda an aka ce kabal an san Buhari ne kawai ake magana a wannan lokacin. Mun ga rawar da sannan su ainihin wato na kusa da shi, wato ainihin tim ɗin kamfen ɗin shi, wadda ya hada da manya-manyan arewa suka fi ƙarfi a ciki, su wancan ministan kwadago mai dan wake da suna, su Ganduje, duk sun taka rawa. Amma lallai sai muka fahimci cewa shi ne ke zaɓa. A zaɓen mataimakin shugaban ƙasa, ran da aka matsa aka ce bai fito da mataimakin shugaban ƙasa bai ce shi mataimakin shugaban ƙasa sunan shi ma yana cikin aljihun shi yanzu haka, jira kawai ke lokaci ya ayyana. Lokaci ko yana zuwa ya ayyana, sai aka gane cewa dama can da gaske ne ya daɗe da zaɓen shi, yana jira ne ƙura ta ɗallafa sannan ya fito da shi. To saboda haka mun gane cewa hatta ministocin ma irin na baya ne, shi kaɗai ya zaɓa abinsa. Kuma zaka da yake yana da tsohon ɗan siyasa ne, kuma yana da wato abokan siyasa shi da daɗewa, ba zai mar wahala ya fito da waɗannan sunayen ba. Saboda haka fito da waɗannan sunayen bai ba wa mutane da yawa mamaki ba. Abin da aka zata shi ya faru. Abin da kuma ake dama zato ɗin shine dama ƙasar ta zama Wani wato yanayi da cikin kashi 10 idan za a zaɓi wato sababbin ma'aikata, sai ka tarar da kashi 7 sanannu ne dama. Wato abin da ake ta kira a sa ƙwararru, a sa samari, a sa mata, a sa kuma wato gogaggu akan fannoni da suka shahara, musamman a duba lauya kamar yadda yake a ɓangaren shari'a. Ba a saka kowa a ɓangaren shari'a, Attorney General da Minister of Justice, sai wanda yake masanin shari'a ne. To ya zamanto sauran guraren ma an yi la'akari da wannan.
Na'am.
Sannan kuma a kullum in za a yi zaɓe na ministoci, ana duba wadda suka kawo gudunmawa a lokacin zaɓen, wadda rawar da suka taka. Wasu ma tun dama, tun kafin ma a ci zaɓen ake musu alkawari, to idan muka ci zaɓe fa za mu yi muku kaza, za a baka minista. Wani ma har ana ayyana idda za a bashin. To kamar yadda aka riƙa faɗa, wasu dama can mun ji raɗe raɗin cewa za a ba su, kuma mun ga sunayensu sun fito. Duk da kuma an yi abu, an yi bazata a wannan karan, domin an dan sa an sirka da sunayen wadda ba su shahara din ba, wadda ana gani cewa su an saka su ne saboda gogewarsu. In ka duba sai ga cewa rawar da suka taka, ko kuma ka tara kuma ba wai gogaggun 'yan siyasa ba ne. To wannan yana nuna cewa an zaɓe su ne saboda cancantar su.
Na'am.
To wannan shi ma ya fito. Abinda wato wannan zaɓen ministoci ya mana shine ya zo da wato kamar hatsin bara, ko a ce jakar magori ta
Mm.
Mm.
tattara komai da komai da ake tsammani. Amma manazarta da masu sharhi lalle sun fara wato ganin cewa wannan yadda aka zaɓi wannan ministocin akwai alamar cewa za su zamanto nagartattu, ana wato abin kyakkyawan zato.
Na'am.
Kuma wannan ba zai rasa nasaba da irin baragurbin ministoci da aka yi a baya ba, wadda aka yi ta ganin abubuwa da suka wato zamanto ana gani wa'yancan da aka zaɓa wannan lokacin ba su ne suka dace ba.
Mm.
Abu na biyu kuma da za mu hanga tun yanzu, ba wai gudu ba, ba hanzari ba gudu ko gudu hanzari,
Mm.
Na'am.
shine muna sa ran cewa za a riƙa kama kama, wato ya zamanto in aka duba wani wanda bai dace ba za a canza shi da wani wanda ya dace. Amma babban abin da kuma za mu fuskanta yanzu shine wajen tantancewa.
Mm.
Abubuwan da suke faruwa a tantancewa a majalisun baya, musamman majalisa ta 10, ta tara ce ko wani ce ta 10?
Mm. Wannan ta 10.
Wannan ce ta 10.
Ta 10, ta tara.
Mm.
Wato ta tara da yake su dama sun amince, ba su taɓa ɓoyewa ba, sun ce su 'yan amshin shata ne. Duk abin da shugaban ƙasa ya ɗauko i kawo shi suke ɗauka suna amfani da shi, ba sa ma wani ja in ja.
Na'am.
Babu hamayya.
To babu hamayya. To wannan kuma wato na ƙasa ne ga ƙasa. Ita majalisa ya kamata a ce ta tsaya ta tantance abin da ake cewa tantancewar, ta yi tantancewar sosai. Duk da ana tantancewar dama a baya, tantancewar da ya shafi tsaro, da ya shafi lafiyar shi mai wato wanda za a tantance din, da wato matakan shi na gogewa da ilimi.
Mm.
Don kaga a ƙasar nan ya taɓa faruwa, akwai wata minista da aka zaɓe ta, da aka ɗauko ta daga Turai aka kawo ta nan ta yi ministan kuɗi, sai da aka yi nisa aka tarar cewa wato hatta certificate ɗinta na bautar ƙasa na bogi ne, wadda tilas a wannan lokacin da yake lokacin ana wato in yan ƙasa suka yi magana suka tada ƙura ana ji,
Mm. Mm.
Ana jin su.
dole aka saurare ta. Shekara 8 ne da suka shige, ko bi ihunka sai dai ka ihunka banza suna wani daji, babu wanda zai ji ka.
Lallai kam.
To a wannan lokacin gaskiya gwamnati tana girgiza in ƙasa ta girgiza.
Na'am.
To da aka daga hankali aka ce akan wannan ta yi laifi, ya nuna cewa ba ta da da'a, ta yi
Mm.
Mm.
takardar bogi, aka sallame ta. To wannan kuma ya nuna na ƙasin su ma ma'aikatan tsaro da suke bincike, ya aka yi suka ba su bincika suka gane wannan ba, wanda abu ne mai sauƙi, za a je NYSC ne a bincika, in ba ta list a gane cewa ba ta wannan, suka gagara yi.
Mm.
Ƙwarai.
Kaga wannan ya nuna mana cewa binciken da su ma masu tsaro suke yi akwai na ƙasa a cikin shi.
Mm. Na'am.
Sannan kuma mu duba wani bincike da majalisa suke yi wanda ake cewa ai bawo ɗin nan.
Na'am.
Mm.
Eh, kawai sai ka zo in kai shafaffe da mai ne, ba za a yi ma wata ma tambaya ba, sai a ce kawai ka yi wato ka rusuna, shikenan, sai a yi ma tafi, sai a ce ka shige, ka shige kenan.
Mm. Na'am.
Akwai mata wadda tsohon gwamnan jihar Yobe lokacin yana sanata, matar shi za a bata minista, dan dai shafaffiya ce da mai, aka ce kawai shi mijinta ne ma zai mata
Mm.
Zai tantance.
zai tantance ta. To
Mm.
Na'am.
kaga abin da watakila da ɗaki ɗaya suka kwana ma ranar, kuma kaga suka taho majalisa, ya tashi ya mata tambaya.
Mm.
Kin ga wannan wasan yara aka yi, ba wani abu ne.
Ba shakka.
To sha'anin ƙasa ya kamata a daina wasa irin wannan. Sannan kuma shi dai majalisar ya kamata mu riƙa faɗar abubuwan da muka sani sun faru a baya, kuma Allah ya sa su daina faruwa, a dakatar da su.
Ƙwarai gaske.
Zancen da ake cewa an yi a baya, 'Yan majalisa su ce wannan minista kaza za a baka, za a baka ministan FCT saboda an za ka samu kuɗi, ana harkar filaye, saboda kamar ma za ka ba mu wani abu, ko kuma in ka zo minista za ka ba mu kaza. An ta kai akwai ministan da za a zaɓe shi, Nasiru El Rufai, lokacin da za a zaɓe shi ya ce lallai akwai wasu wanda suka ce sai ya ba da kuɗi, ya ce ba zai ba da kuɗi ba. Ya kira sunansa a majalisar ya ce rantse shi wannan, ya ce da gaskiya bai alwala ba a wannan lokacin, ba zai iya rantsuwa ba. To duk an yi wannan a ƙasar nan mun gani. To saboda haka shi ma wannan muna kyautata san cewa Allah ya sa a ya ƙare. Sannan kuma abu na uku da yake faruwa a wajen tantancewa shine idan ka san dama ka taɓa musu tsiwa, to suna jira dama.
Na'am.
Su gidan.
Eh, su gidan. Kamar mu nan kaga muna faɗar abubuwan da suke faruwa.
Lalle da
Na'am.
Eh, ran da ya kai suna na da
sunan mu zai wahala ya wuce su.
Na'am.
to ga baban gida nan yau zai minista, ce to dama ka saba, eh, yau ga shi ka zo gurin mu kana neman alfarma.
Minista za su ba zai wuce ba.
Yawwa.
Yanzu ka ga Adam Oshiomhole, ai nan da nan ya janye wasu kalamu da ya a baya akan majalisar, ya
Na.
Na'am.
roƙi gafara. To duk tsoron cewa ran da aka zo Allah ya zai kawo shi gaban su, to
Kwarai da gaske.
Na'am.
za a ya riga ya ba da haƙuri. To kaga duk wannan bai dace ba.
Kwarai da gaske.
Maganar da iya a baya watakila magana ce take kan turba, to menene kuma na janye ta saboda yau zaka zo gaban su?
Ta gaskiya. Na'am.
To wannan kenan. Sai kuma abu na uku da shi ma mun san ana yi, sai a yi rehearsal, a yi drama, a ce to Malam Fata, tun da kai ne zaka zo minista, za mu wane zai ma tambayi kaza, zai tambaye ka kaza, zai tambaye ka kaza.
Na'am.
To da aka zo dama a can can ba ku riga kun gama, sai a zo
Subhanallah.
Mm.
sai a yi tambaye, sai a yi tafi, sai a ce ya ba wa shige. To kaga duk irin wannan ana abin nan ɗin shi.
Allah ya sauke.
To wa'annan su ne abubuwa da ake ta hangen cewa in Allah ya zo majalisa a yi tantancewa da aka sani ana yi a baya ta Allah da annabi, wanda in mutum bai dace ba, wani akwai wanda fa a nan ya kasa yin national anthem a Rise of Compatriot in Nigeria School Obey,
Na'am. Na'am.
Mm.
wanda yan yara jikokin mu suke a cikin gida,
Na'am.
Lallai.
a dan matsayin shi na dan kasa, saboda rashin kishin kasa bai ma iya yi ba. To kin ga wannan yana nuna cewa lallai akwai wato alamar tambaya a wato patriotism, wato son ƙasar shi.
Na'am. To Dakta, mu kalli wasu jihohi da har yanzu ba kai an riga an bayyana sunayensu ba a Minnesota. Kamar misali mun kalle ka a arewa maso gabas akwai irin su jihar Gombe, sannan kuma akwai jihar Adamawa wanda su ma har yanzu shiru kake ji. Sannan kuma idan ka leka uwa uba jihar Kano wanda ana ganin cewa tara ta misali akwai waɗanda suka taka rawar gani, musamman shi a Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda akwai raɗe-raɗe da ake ganin cewar akwai raɗe-raɗin da cewar za a iya ba ma shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, amma akwai waɗanda suke tare da Ganduje suna matsa shi shugaban ƙasa cewar kar ya kuskura ya ba ma shi Kwankwaso a watan maganar minista, wanda ana ganin cewar wata amma menene fahimtar ka dangane da haka?
Wato dangane da sauran jihohi da aka ce za a ba da ministoci, ina gani kamar da kai bayanin abin da ya faru a Kano shi ya faru a wancan jihohin, don mun ga ai sunaye wanda aka yi hasashen cewa za a iya ba su
Na'am.
Mm.
ministocin, kuma in ka duba za a ga cewa suna dangantaka da shi shugaban ƙasar, sun taka wani rawa. Kamar shi Gombe mun ji an kira Jamilu, kamar Adamawa Binani suka ce a wancan lokacin da dai sauransu. In ka duba za ga cewa duka suna da alaka mai ƙarfi da kuma da Tinubu din da
Na'am.
Na'am.
sauransu. Zancen yadda kai Kano shi ma akwai shi, ana ta raɗe raɗin cewa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana cikin wanda sunayen shi suka fito a ministan, kuma kamar da ƙara magana shi ma Kwankwason ana kyautata zaton haka za ta fito. To duka ba abin mamaki ba ne dubi da shi yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ɗan tsokaci a baya akan cewa zai yi gwamnatin haɗaka, wato hatta 'yan adawa zai jawo su a tafi a gwamnatin, saboda gwamnati ce da yake so a ɗinke barakar da ta faru a baya, yadda kuma abubuwa suka zaizaye suka lalace na ƙasa, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi a sanya da za a yi a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, a daidaita abubuwa da suka wargaje na shekara 8 baya da suka shige.
Na'am.
To in yi wannan abin na haɗakar ba za mu yi mamaki ba, amma ka san yadda siyasar ƙasar take, so da yawa abin da aka hanga za a yi jiya, gari na wayewa sai ga cewa wasu event, wato wasu
Tsari.
tsari sun ƙara kunno kai, yana iya rushe wancan na bayan.
Na'am.
Amma lallai mun so mu ga cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika alkawarin shi na cewa zai yi gwamnatin haɗaka ɗin. Na farko kamar masu ƙoƙarin rikicin zaɓen shugabancin ƙasar a jawo su a tafi da su, wadda aka gane cewa kuma suna da wata rawa da za su taka su ma a taho da su. To duk wannan mun yi tsammanin haka. Kamar Kwankwaso ɗin sun gaggana da Kwankwaso sosai, wanda in ma shi Kwankwason ya ci girma Bai karɓi ministan ba, muna zaton cewa watakila ya ayyana wani wanda za a sa wanda zai wakilci shi ɓangaren shi. To in muka ga haka ba za mu yi mamaki ba.
Na'am, to a dakta, idan muka kalli a waɗannan sunaye, akwai waɗanda an yi mamaki sosai, saboda kuma har yanzu ana ta cece kuce a kafafen sada zumunta. Mu ɗauki tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike, wanda kafin ka kawo ga wannan akwai raɗaɗin da ake ta nuna cewa an samu hatsaniya, wanda ana ganin cewa da ba ma sunansa a cikin list ɗin, an ce ya yi ta faɗe-faɗe a wasu majiyoyi wanda har yanzu ba a tabbatar ba. Amma yanzu gashi wanda ana ganin cewar idan aka duba shi Nyesom Wike mutum ne wanda daga jam'iyyar PDP yake. Mun ga cewar ya sadaukar da kansa, ya sadaukar da abubuwa da 'yan adawa da suka addabe shi, amma ya ƙi yadda dole haka dai. Wanda kuma idan ka duba jihar Rivers ɗin nan, dole akwai waɗanda suke jam'iyyar APC kuma suka ba da gudumawa fiye da shi, wato gwamna Nyesom Wike, wanda su already dama da shi Wiken suke Wike da su yake gaba, amma kuma yau an ajiye su an ɗauko Wike. Ko menene hikimar yin hakan?
Wato abin da muka zance na Kano din kenan, ka ai ka dan mana tsokaci cewa hatta mutanen Ganduje suna gani cewa akwai rashin kyautawa a ce an bawa ainihin shi wanda suke adawa da shi, wato shi ma kujera ta minista. Haka ifari a jihar ita Rivers in, ita ma jiha ce ita ma kamar Kano din mai siyasa mai zafin gaske, wadda in ka duba za ka tarar cewa kusan abin da ya faru a Kanan shi faru a Rivers din. Mai gida ne da uban gidan shi suka saba, wadda kuma shi ma ya gwamna, da sannan dan gidan shi ma ya gwamna, aka samu rabuwa, aka raba gari, ya zanto kuma an kai ruwa rana, ko ana ta kai ruwa rana ma har yanzu ba a gama ba. To yadda Kano take haka Rivers take, haka yadda Kano ta yi zafi haka Rivers ta yi zafi, duk dai kusan abin iri ɗaya ne. To kuma wani lokaci in aka ciza tilas a hura. Wato akwai abubuwa da za mu kira shi zargi, amma kuma ko ba zargi ba ne, biri dai ya yi kama da mutum. Wike rawar da ya taka ya taimakawa wato shugaban kasa mai ci yanzu Bola Ahmed Tinubu samun wata ƙofa da ya samu wata rara da ya samu ƙuri'un da suka kai shi ga gaci. Haka ma a Kano, yadda Kwankwaso ya zo ya ja wasu ƙuri'u ya rage wa Atiku ƙarfi, shi ma ya taimaka wajen wato don wato ka bige wani ma ka buge min wani in shige, shi ma wata nasara ce.
Shi ma wani nasara
To irin waɗannan abubuwa duk an ci, wato in aka duba su sai a ga cewa in aka yi wannan tagomashin za a tarar cewa a siyasance bai saba ba. To kuma in ka duba zancen wato adawa da siyasar Najeriya, kusan yau babu ma adawa, babu wata dan adawa, wannan adawa. Don yanzu idan ka je APC, ka je PDP, har da Labour, har da NNPP din, za ka tarar cewa duka dai daga wato gindi ɗaya aka tashi, kuma daga nan aka watsu, kuma yana iya yiwuwa gobe ne kuma dawowa, duk dai ɗaya ne. Shi sa wasu ke cewa ma mu koma one party system ma kawai mana, tunda dai duk wani wanda ka gani Eh, yayi nan, yayi nan, daga nan haka ake al'amarin.
dole ka samu yayi nan.
Saboda haka ba abun mamaki ba ne a ƙara ɗinkewa a kuma komowa. Shi sa rikicin cikin gidan siyasa a yawa sosai fiye da da, saboda ana tare ne kawai, amma ba wai aƙidar siyasa ce ta haɗa ba. A'a, buƙatar sai na zama a wannan fatin ne kawo ni kawai, fatin nake buƙata ya min tsani na je ga inda zani.
To yanzu dai ma iya cewa kallo ya koma sama, yanzu za mu iya cewa kallo ya koma majalisar dattijai, inda a can ne za a yi tantancewa ɗin mu ga ta ya za ta kasance. Ya wani hanzari ba gudu ba, kuma sai inda ake ganin cewar kowanne, domin ba a tura da sunan mukamansu ba, ma'ana an ba da mukamin ne amma ba tura da sunan ofisoshi ba. Wani dama can ana yin haka ne?
Eh, ana haka, ana turawa, daga baya kuma sai a tantance ma'aikatan da za a tuttura su.
ma'aikatun
So da yawa shi ma wani jan aiki ne. Akwai wadda wani zai zama ƙaramin minista, wani ya zama babban minista, wadda shi ma kaga sai an tsaya an ƙara wato warwarewa. Idan aka yi abin wani lokaci, su lokaci ɗaya yakan tada kura. Wani akwai wanda akwai kasan ministan ma kowa yanzu a ƙasar wani abun takaici shine cewa wai minista kowa ana duba ina ne zai yafi kuɗi, ina ne yafi tsoka, ina ne yafi almundahana, nan ake dubawa.
Subhana.
Ba a duba aikin da za ka yi wa ƙasa.
Ba ministrin da ba ta da ma'ana, ba ta da muhimmanci a ƙasar nan. Hatta irin su ministry za ga ana wani ma bai san ma da ita ba, wato ta harkar labarai ko ta harkar harkokin cikin gida da sauransu. Sai ka ji ana cewa sai an duba gogagge, wato shafaffe da mai, shine za a ba Ministry of Works, a ba wanda za a ba economics, harkar tattalin finance, wadda za a ba shi, wadda za a ba petroleum, ma'aikatan mai, wadda za a ba wa ma'aikatan lafiya da ma'aikatan ilimi. Su waɗannan su ne manya-manya. To sai an zaɓi wadda ake so ya azurta shi za a je a kai a saka a irin wannan ministry din. To shi a nan siyasa take shigowa. Yanzu wadda suka yi lobbying, wato wadda suka je suka kamun kafa, za a ƙara kuma koma a fara kamun kafar, kowa zai kai shi inda zai samu in murmura.
To daga ƙarshe bari mu karkare da ƙasar Nijar, wanda zuwa yanzu ga
A gurguje, lokaci.
Saboda lokaci, na ga dakta bai shigo da wuri ba, mun cinye kusan lokaci, shine nake so mu ya zama an daidaita a lokacin. Idan muka duba a ƙasar Nijar, za mu ga irin ibtila'in da ya same su na batun maganan juyin mulki, wanda sojojin ƙasa wanda suka hamɓarar da shi wato shugaban ƙasa a wato Bazoum, suka fito a gidan TV suna ayyana wato hamɓarar da shi wato a Bazoum ɗin, wanda ƙasashen duniya da dama sun yi Allah wadai dangane da wannan, wanda akwai zarge-zarge da yawa, wanda har da tsohon shugaban ƙasan wato shi ma Yusuf Issoufou, su ma ana akwai zargin hannunsa a ciki, kasancewar shi wanda ya jagoranci wannan hamɓarar da mulkin ana ganin cewar kamar yaron shi wato tsohon shugaban ƙasar ne. Ita ma ƙasar Faransa da ake zargi a cikin ta, ake zargin ta a cikin da hannu dumu-dumu, ta fito ta ce ita ba ita a cikin wannan lamarin, kuma tana Allah wadai dangane da nan. Mun ji shugaban ECOWAS shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi gargaɗi mai ma'ana, sannan kuma ga halin da ake ciki, wanda kuma mun ga Bazoum ɗin ya yi rubutu a shafinsa na cewar al'umma da su kwantar da hankalin za a tabbatar da wato ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar da wannan ita demokuraɗiyya ne. Ya kalli wannan al'amari da kuma yadda zai iya shafan sauran ƙasashen Afirka.
Wato gaskiya abin da ya faɗa a ƙasar Nijar babban abin takaici ne a cikin wannan yanayin. Mun dai fahimci cewa an shiga wani ƙarni yanzu wadda mulkin soja ba zai ci gaba da wanzuwa ba, kuma ba zai ɗore ba, ba zai yiwu ba. To sanin haka shi ke nuna mana cewa duk inda aka ce soja ya shigo, to zai mai da hannun agogo baya ne na wani ɗan lokaci. Amma kamar yadda ka yi bayani, waɗannan manuniya da ka lissafo su duka sun taka rawa. Babban wanda ake zargi dama ita ce Faransa, saboda Faransa duk ƙasashen da suke ƙarƙashinta kamar shaguna ne nata, nan take samun haja. Saboda haka duk abin da ya shafe su ya shafe ta, saboda aljihunsu ne. Wato ma'ana ita Faransa duka abin da take samu yanzu da take rayuwa da shi a ƙasashen da ta mallaka, daga nan take samu. Hatta kuɗin ƙasar su gaba ɗaya da na Faransa suke amfani. Faransa ce take faɗa musu ta cire musu abin da za ta ba su, ta ba su. Saboda haka kowa ya san wannan. Saboda duk abin da ya shafi ƙasashen da renon Faransa, an san da hannun Faransa a ciki. Kamar yadda kai magana, akwai hannun yan adawa. Su soja dama idan za su yi irin wannan sai sun samu gudunmuwar farar hula. Sannan kuma kada ka manta akwai ɓangaranci, shi ma yana taka rawa sosai a cikin siyasar Nijar. To wannan shi ma ya tashi a ce wannan ɓangare na arewa, wannan ɓangare na yamma, shi yana da matukan muhimmanci a ciki. Babban abin da zai yake tasowa a ƙasashe na Afirka yanzu shine wannan koma baya da ake kawowa, wadda kuma mun fahimci cewa da gangan ake kawo su don cimma wasu buri. Kuma mun fi kashin kashi 10, kashi 7 mun fi ɗora alhakin shi ga ƙasashen waje, ƙasashen Turai. Kaga dai abin da ya faru a Sudan, yanzu sai a yi shekaru haka ƙasar ta tsaya. Kaga yanzu an daina zancen Sudan ma gaba ɗaya, zancen yayi shiru kamar ba a yi komai ba. Gashi kuma ƙasar komai ya tsaya cik. To ɗan ƙasa ne suke shan wahala, wasu burin siyasar wasu ya cimma buri, wato haƙarsa cimma ruwa kawai shine a gabansu. To abin da muke fata, Allah ya kawo wannan ya zama to kar ya tsawaita kamar yadda na Sudan ya tsawaita. Allah ya kawo abin da zai takaita shi a samu sa'a, wato samu abin nan. Niger da Najeriya kamar wato ciki da falo ne. Abin da ya shafi Niger ya shafi Najeriya kai tsaye, musamman arewacin Najeriya. Shi sa za ga cewa duk lokacin da ake shugaban ƙasa a Najeriya ya zamanto mutumin arewa ne, dangantakar Nijar da Najeriya ta fi ƙarfi sosai, saboda akwai sanayya, mun san su, sun san mu da sauransu. To yanzu an yi sa'a, shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban ECOWAS, kuma ɗaya daga cikin mandate ɗin ECOWAS shine su daidaita irin wannan idan ya faru. Farko dai Ƙasashe 15 ne suke ƙarƙashin ECOWAS ɗin, wanda Nijar ɗin tana ciki. Ana ganin cewa za su iya ƙaƙafa musu takunkumi cikin gaggawa wanda zai kasa ba su sukunin sake mara su ce za su ci gaba. To aka samu wannan, ECOWAS ta fara gudanar da ayyukan da yake za ta kawo ƙarshen wannan al'amari kenan.
Na'am.
To abin da muke farin ciki kenan, jin cewa shi shugaban ECOWAS ɗin ya yi wato wuf, ya tashi ya yi wannan abin nan. Kuma dama ba shugaban ƙasa da zai yarda, saboda ka bari irin wannan tana faruwa, kamar kana ƙarfafawa sojojin ƙasanka ne su ma su samu damar cewa sun abin. Saboda haka yanzu duk shugabannin ƙasa fararen hula yaƙi ne ya same su har gida, saboda duk wanda ya bari shi ma irin wannan yana wakanuwa, yana tsoron kada ya zamanto shi ma izina ga 'yan ƙasan shi.
Cikinsu da ya ɗore ruwa.
Ya ciki ya ɗori ruwa.
Na lalle ƙwarai da gaske.
Wallahi sauƙi.
To gare ki.
Masu kalam, ina ga a gurguje za mu je mu da idan mun da kuma kai tsaye za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye ya zuwa labaru.
Ta madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da yadda muka karanta muku kanun labarai tare da kuma bakon mu ya zo mana fashin baki dangane da wasu manyan labarai, inda muka ɗauki tsawon lokaci muna bita dangane da abin shafi maganan wato ministoci, da ƙarshe kuma karkare wato shirin tare da wato abin shafi maganan Nijar. To yanzu kan lokaci yayi da za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin tofa naku albarkacin bakin da bayyana naku ra'ayin dangane da labaran da suka ja hankalinku. Ga lambar naka akwatin talabijin ɗinku. Faiza, barka mu da dawo.
Barka ka dai, Abdul Fatah.
To dakta, yana ganin za mu fara ɗaukan kira-kiran masu kallon mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da Malama Fa'iza da babban bako baban gida Babaji.
Kwanta gwara, muna jin ka.
Ya sa Abdul Fatah, na ji abin kamar yake ne. Ina ma babban bako barka da safiya.
Na'am, yana amsawa.
To alhamdulillah, a gurguje Abdul Fatah, zan je ga maganar ministoci. Kamar yadda babban bako ya yi sharhi akan maganar ministoci cewa yadda Tinubu ya ce gwamnati ce zai zama ta haɗaka kowa da kowa. To ban je inda aka ɗauko haɗaka ba, don ban san ta ba, kamar ga yadda na je na yi zan ina so walwale ma inda haɗaka take. Ai nan sun wuce, kowa ya san tunda to menene ake ce ma jam'iyya ta yi ma wancan jam'iyya aiki a matsayinka ga inda kake, komai naka da ya faɗi a jam'iyyar da yake cikin kai ka ba da gudunmuwa. Ai wuce dan APC ne.
Na'am.
An ba shi ba a ɗauki dan PDP an ba ba, babu wani kwatanci, babu bambanci, duka hanyar waje dakan daka shiga daka ne aka yi ba a ita ba cikin gida dole ba ana ciki. Sai maganan juyin mulki da ake tunanin zai faru a Nijar. Ni wallahi a iya bakin da fahimta na tabbatar da juyin mulki a ƙasa bai da daɗi. Amma yadda shugabanni ba su yi mana adalci da suke da zalunci, to mun yadda son su ma a samu waɗanda su zalunce su. Ai duk yadda aka dama haka za a sha. Mu ma yadda muke, ai mu barka mu a Najeriya ma yanzu cikin juyin mulkin muke. Ni ba raba shi da juyin mulki ba. Menene babu da yanci, babu da walwala, duk inda muke duniya ta kure muke, to me ya raba mu da juyin mulki? Ai juyin ma muke. Sai tambayar da nake samu babban bako Umar Gombe. Abdul Fatah. Babban bako ya taɓa sharhi cewa na yi mamaki da suke shigowa kawai yaɗa labarai suna magana kullum. A shin dama Buhari magana Kolmani da aka yi na magana man fetur dama ashe babu ta, kuma suka kasa hitowa su gaya mana tun lokacin, sai daga baya ce Buhari ƙarya suke yi akan waɗannan abubuwan. To shin ƙarya ne babu man koko ne shin ba a haƙowa shi nake so ya gaya mana. Ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ta kula ya.
To Fatima dai ba ta nan dai, amma Kolmanin nan kun saka mu a gaba Kwantagora, mu muna can muna dan zamu dawo masu arzikin man fetur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, barka dai. Da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To a samu kira ɗin.
Ga wannan bai
Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah sa albarkar kwana, tashi lafiya.
To lafiya kalau, yalla bai, barka kwana biyu.
Ai kai ne na kai ɗaya labai. Tsakani ga Allah yau dai tsakani ga Allah yau suna gidana kuma sunan yaron gidana Abdul Fattah na same.
Ah.
Ka ba kuma na je na sha shayi irin namu amma na talakawa.
An samu takwara kenan.
Ah, masha Allah.
Ba in dan samu flat da ni ma gefe.
Gaskiya ka dan samu dan dambun naman kazanka.
Eh, ina roƙon wannan ga rake nan ta taimaka mani. Eh.
Gaskiya dai kan.
Yawwa, a ya kai na wannan. Ai baiwa sai kuma manya ruwa asiri inda
So muna yi muku barka dai.
In ba da gudunmuwa a fata akan waɗannan ministoci da shugaban kasa ya naɗa.
Na'am.
Eh, saboda waɗannan kaga mutanen mu na arewa ba su da kishi, sun nuna ba su da kishi. Yanzu daga an yi magana an na kuma cewa za a ba Kwankwaso, shikenan an taso ana magana cewa wai bai cancanta ba. To mu tsakani ga Allah, ni a zaɓi na, a nawa ra'ayin a rayuwata dai, duk ministocin da aka hiddo akwai wasu Christians guda biyu waɗanda ina son su kuma sosai, su ma ina na yarda da su waɗannan mutane, na manta sunayen su amma na ɗan murke na manta, amma da Kwankwaso da El-Rufai, ni da arewa dai a ra'ayina waɗannan mutane suna cikin waɗanda inda zan tantance su zan hidda, sauran zan zuta Allah, saboda waɗannan ina tabbas cewa waɗannan in aka ba su wasu sectors, wasu gehe na ma'aikata za su kula da su, ko education ko misali health, duk za su gyara gurin kuma ba za su yi wani almundahana ba, saboda ni na yarda da waɗannan mutanen a ra'ayina. Amma Allah ya sa ku tashi lafiya. Ina jira in ji account ɗina ko in turo ka turo mai 1000 in sha shayi.
To muna godiya, muna godiya ta da fatan za a yi suna lafiya. To alhamdulillah.
Allah ya tsare.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah Hassan, barkan ku da.
To Malam Kamis Adam, barka da shigowa.
Barkan ku da. To, Abdul Fatah, bari in taɓo abin da ya shafi Nijar.
Na'am.
Abdul Fatah, gaskiya abubuwa suna yawan faruwa a yammacin Afirka wanda suke ɗaure mutane kai kuma suke ci gaba da bada mamaki. Wai a yanzu a yammacin Afirka ba dama ka zama shugaba na gari sai an sa maka ƙahon zuƙa kuma sai an kawar da kai dole. Abin da ya faru a Nijar, gaskiya muna Allah waje da shi sosai da sosai, don ji muke kama mu aka yi wannan abu. Amma yana da takaici, yana da baƙin ciki yanda wasu ƙabilu suka fara saka ƙabilanci tun da aje ko ina ba a ita ƙasar kanta ta Nijar. Ba abun murna ba ne, ba abun farin ciki ba ne, wannan abu ne da ya kamata a sa hannu a ka a yi kuka da dare, a ci a yi barci, a yi addu'a. Allah kawo sauƙi, ba wai a tsaya ana murna ba ana alakanta wannan abun da ƙabilanci ba. Kowace irin kabila sai kai a Nijar, ba wai ba gabar mai kaɗi ba, ko ma waye kai, wannan abun ya shafe ka, sai dai in har ba Nijar ɗin ba ce a gaban ka. Yanzu misali, yanzu mutanen Nijar ba sa duba halin da ƙasar Sudan take ciki. Talakan Sudan shine mutum na farko da ya fara fitowa ya ɗaga hannu ya ce baya son shugaba Albashir. Amma da fatansa ya tabbata, wallahi Abdul Fattah, yanzu ko rantsuwa zan maka ga mutanen da ke zaune a biranen Sudan, kama tun daga babban birnin su da sauran wurare da wannan abun ya shafe su. Da za ka ce su mallaka maka duk abin da suka mallaka, za ka dawo musu da tsohon shugaba Albashir. Wallahi ta gudun tsiya su baka a kan ka maido musu shi. Amma lokacin da yake kai ba su gane wannan ba, sai yanzu da sojojin suka dawo suka karɓi mulkin ƙasar su. To mutanen Nijar wannan ƙalubale ne a gare su da ya kamata a ce sun tsaya sun kai kukansu ga Ubangiji akan wannan abun ya tsaya fatin yanzu. Ba wai a fito ko ana tausayawa ko ina ana jajinta, amma wasu daga cikin ƙabilun ƙasar su fara fitowa suna cewa ai wannan abun da aka yi daidai, dama ba a tafiya da su. Wannan ita ce kafa da ake so dama a yi amfani da ita a haɗa da baki da a ƙarar da ku. Saboda haka wannan abun mu muna kira ga mutanen Nijar, ya kamata a ce su yi karatun tanasu. Wannan juyin mulkin da aka yi musu, wallahi magargashiya ce aka shirya musu ta wani guri da ba su yi zato ba. Kuma yanzu lokaci ya yi da ya kamata su yi hankali, kar a yi amfani da su abun ya kai inda bai kai ba. Muna fata Allah Ubangiji ya gaggauta kawo ƙasar Nijar mafita a cikin wannan yanayi da take ciki da ƙasashen mu ma baki ɗaya da suke fama da
To muna godiya. Ta wannan haka yake. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Abdul Fattah, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau, barkanka dai.
Ya jama'a, ya aiki, ya babban bako?
Mun gode Allah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Tirowan Bantun daga jihar Bauchi, Najeriya.
Ina gudunmawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
Eh, gaskiya an tattauna yadda ya kamata, kuma na saurare ku yadda ya kamata. Dangane da maganar ministoci da aka ce za a ba wa waɗansu a Najeriya, muna fata ko ma waye ya samu kansa a cikin ministan nan, Ubangiji Allah sa ya zama mana alheri.
Amin ya Allah.
Abu na gaba, dama asalin magana na shine dangane da maganar juyin mulki ɗin nan da ya faru a Nijar. In cewa Nijar makwabciyar Najeriya ne. Malam Abdul Fattah, a matsayin ku na 'yan jaridu kuma waɗanda kuke kawo, kuke wayarwa al'ummar duniya kai su fahimci ma menene gwamnati, menene siyasa, menene mulkin soja. Ina ba da kyakkyawan shawari wa dukkan ku 'yan jarida da duk wanda ya cancanta ya ba da shawari, a buɗe wani kafa na musamman domin wayar ma 'yan Najeriya da 'yan Afirka mahimmancin mulkin siyasa, bambancinsa da mulkin soja. Wallahi duk wani ɗan Najeriya mai hankali ba zai yi sha'awa a ce ya kirayi ko ya yi addu'an wannan don an shiga wata jarrabawa da ake ciki, ya ce dama an yi juyin mulkin nan a Najeriya. Wannan abu ne wanda ya kamata a yi tir da shi. Yanzu yanzu nan a tattaunawan da kuka yi, kaga a kowace jiha akwai gwamna. Mu ɗauka gwamnan nan shi ɗan ɓangaranci ne, ya ɗabi mutanensa ya kyautata musu. To Bola Tinubu ya zo ya ɗauki minista a ɗaya ɓangaren, shi ma zai kyautata wa mutanensa. An samu ci gaba ko ba a samu ba?
An samu.
Idan kuwa aka ce mulkin soja ne fa, mulkin soja na ba gwamnan jihar ku ne ba, dan sojan da yake jihar ku ne za a ɗauko ya shugabance ko ballantana a ce za gwamna ne wanda za a turo daga wani wuri ya je daga shi sai matansa ya gudanar da wannan jiha. Don Allah ina roƙo ku buɗe wani shiri na musamman domin wayarwa 'yan ƙasa kai dangane su fahimci mulkin soja ba mulki ne na alheri ba a ƙasar nan. Su yi addu'a wannan juyin mulki da ya faru a Nijar kada ya sake faruwa ma Afirka, ballantana Najeriya.
To muna godiya dan Malikin Firo.
Sosai dangane da wannan juyin mulki. Juyin mulkin nan, idan akwai abun da ya zama haramun a siyasa ko a mulkin duniya, ya kamata a sa juyin mulki a ciki. Juyin mulki bai dace da mu ba a yanzu. Ana farfadowa ne, ana tasowa ne. Ubangiji Allah ya tsare mu, ya kare mu. Yan Najeriya suna da abin juyin mulki da kansu, shine wannan yasan su, ko kuma su tafi kotu, ko kuma a yi kiraye a janyo mutum, ba abin da kake yi ba daidai ba ne a ƙasar nan. Amma maganar juyin mulki gaskiya ya kamata mu wuce shi.
To muna godiya.
Dan Malikin Firo Bantun daga jihar
Ina ga za mu ƙara kira ɗaya ma.
Na'am.
Muna da mintuna ina 6 ma a cikin shirin baki ɗaya.
To ga dai wannan kira din ya yanke. Masu kallon mu, a gurguje muna dab da tattara ina mu wato mu tattare tabarman shirin. A yanzu kira na ƙarshe kawai za mu ɗauka saboda lokaci. Idan kuma kiran bai samu ba ma ba da dakta, ina gaba da mu baka dama domin yin tsokaci akan wannan kira da aka yi a cikin minti 4.
Na'am, kamar wani ne ya tambaya ne yake cewa?
Na'am, ok, wannan Kwantagora ne a bakan Hausa.
To ya ce mun taɓa magana a nan, mun yi magana akan Kolmani cewa babu, wato shi sha'anin mai a duniya abu ɗaya ne, wato abu ne wanda yake akwai ilimin shi ma sosai, an sani, an karanta shi, an sani. Shi mai kusan a kanan ƙasar kusan guraren da babu mai yan kalilan ne. To amma abin da manazarta suke duba, masana su sun gane cewa akwai inda kafin a ciro shi a samu biyan buƙata a ci riba da shi, don riba ake yi, ba za a ci riba, kuɗin da za a kashe wajen ciro shi har a samu a sai da shi ba za a yi riba ba, saboda wahalar ciro shi a gurin, ba wai babu ba ne. To irin wannan yawanci shi muke da shi a wani ɓangare na arewacin Najeriya. Kuma a siyasar Najeriya akwai mai a ciki, wato yana taka rawa sosai a siyasar Najeriya. Duk lokacin da ƙasar ta shiga dan wani rikici na kabilanci musamman, akan tado da irin wannan zance na shi mai din. Wato ta yadda ma za ka gane cewa shi man dai kawai ana yi ne don dai a dan a kashe wata damuwa ta siyasa. Ai muna da ma'adinan da sun fi man a arewa, amma da ke an san in ka kira su ka ce akwai su, ba zai biya wannan muradin na wannan siyasa na wannan lokacin ba, ba a kiransu.
Da ma da yake da man ake wannan siyasar wani lokacin, tun lokacin Abacha aka fara wannan. Abacha ya yi nisa wajen zancen cewa za a haƙo man arewa, aka bashi. To da yake da wancan gwamnatin ta shige da gwamnatin Abacha akwai kamanceceniya, shine watakila suka dora akan abin da shi ya samu. Amma akwai mai arewacin Najeriya, sai dai kuma za a iya haƙarsa a ci riba ko kuwa, shine tambayar.
Lallai dai kan. Na to sai kuma kaman akwai batun maganan wannan da ya batun maganan juyin mulki, shi dan malikin Firo daga Bauchi.
Haka ne, ai juyin mulki kamar yadda muka yi bayani a ya kare a duniya ma na soja, saboda ba shi da tsarin da zai iya gudanarwa wadda za a iya tafiyar da ƙasa. Tsari ne shi ita kanta demokradiyyar da muke takama da ita, kullum gyara ta ake a nema ta tsari. Kuma ba idda aka taba aka ce ga idda soja zai yi mulki da tsari shi, kamar yadda ya faɗa, za ki ga in ma sojan ya yi mulki, haɗaka ake da farar hula da sojan ake haɗuwa a yi.
Ƙwarai.
Shi wato necessity ko emergency yake kawo soja, wadda kuma akwai kafofi da yanzu da za a bi na magance irin wannan buƙatar, cewa dama idan masu mulki ne suka saki hanya, su soja sai su shigo su dawo da shi, kuma da ƙarfi suke dawa da shi, kuma sai an zub da jini. Saboda haka babu buƙatar su.
Na'am.
Duk da mun taɓa shugaban ƙasa na soja a ƙasar nan wanda aka yi rawar gani sosai, ya gine-gine saboda tsawon lokaci da shekara 9, shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida, ko shi da ya kai kira kanshi a lokacin, shi ba head of state ma ya kira kanshi ba, saboda ka gane cewa mulkin farar hula iso yi amma da kakin soja, president ya kira kanshi. Kuma akwai lokacin da aka samu mataimakan gwamnoni na soja fararen hula, soja, gwamna soja, mataimakin soja farar hula, an saka a gwamnoni, an yaka a Najeriya.
Farar hula.
Saboda haka ko shi da kakin soji, amma kuma sigar demokradiyya kuma ya so ya ta zarce, duk da
Farar hula.
Na'am.
ana karyata wannan a wannan lokacin. Amma lallai kam duk inda soja ya zo yanzu a Afirka, dama Afirka ce ta rage yanzu, sai kuma can ƙasashe irin su Latin ɗin nan, su ma har yanzu sojojin suna gigiwar leƙa harkar mulki.
Na'am. Na'am.
Inda suka zo ba sa kawo komai sai dai su ne da hannun agogo baya.
Na'am. Na'am, daga ƙarshe menene kiranka ga 'yan Najeriya dangane da irin tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki?
Na'am.
Wato abin da za mu ta nanatawa guda ɗaya ne, shine 'yan ƙasa su farga, su gane 'yancinsu, su gane cewa suna da damar da za su tofa baki a wato albarkacin bakinsu a cikin abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Kada a zauna a tankwashe, a riƙe hannu ana zuba a salo. Kowa ya kawo gudunmuwar da ya kamata ya kawo, musamman na wajen ƙi da wasu manufofi da suka zamanto za su cutar da 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa su fito su nuna, saboda an yi a baya kuma mun ga sun yi tasiri. Ɗaya daga ciki shine wanda ake jin tsoron faɗa, wanda kuma muna faɗa, shine 'yan ƙasa suna iya yin bore na lumana na nuna cewa ba su amince da abubuwan da yake faruwa ba, kamar yadda aka yi a jihar Edo. A jihar Edo an fito an yi zanga-zangar nuna amincewa waɗannan tsare-tsare na wannan gwamnati wanda suke kishiyantar kwanciyar hankalin talaka. To talakawa ba zama za a yi a riƙa zance akan teburin mai shayi ba, a fito a haɗu da waɗanda za su yi jagorancin a nuna cewa ba a amince ba da abin da bai daɗi ba, ko a kira wakilai, tunda muna da wakilai, duk da wakilan su da yawa in suka je majalisar wani aikin yake shan gaban su, aikin koken talakawa yana gazawa wajen miƙawa.
Na'am, to Dakta muna godiya Faiza gare ki.
Na'am. To muna godiya sosai. Na'am. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan za mu ja linzamin shirin na yau na Juma'a da kuma na ma makon baki ɗaya. Sai mako na gaba idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya da kuma sallan Juma'a lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar sashen al'amura ne da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Dr. Babaji Babangida, tare da fatan za ku kasance cikin ƙoshin lafiya, tare da fatan za a sha ruwa lafiya, mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Sannun ku da aiki.
Sannu.